Me ya kamata a yi don farfaɗo da darajar Naira da ke ci gaba da karyewa? 'Yan Najeriya da masana tattalin arziki na ci gaba da bayyana damuwarsu kan yadda darajar kuɗin ƙasar wato Naira ke ci gaba da faɗuwa babu ƙaƙƙautawa. A baya-bayan nan darajar Naira ta yi mummunar faɗuwar da aka jima ba a ga irinta ba, wani abu da ke ƙara alamanta irin koma bayan tattalin arzikin da ƙasar ke fuskanta. A cikin makon nan sai da dalar Amurka guda ta kai Naira 1,710 a kasuwar bayan fage, yayin da aka sayar da dala a kan Naira 1,660 a bankunan ƙasa. Haka na zuwa ne kwanaki bayan Bankin Duniya ya lissafa Naira cikin kuɗaɗen da darajarsu ta fi faɗuwa a yankin kudu da hamadar Saharar Afirka a shekarar 2024. Gwamnatin Shugaba Tinubu ta sha ɗaukar matakai daban-daban domin farfaɗo da darajar kuɗin ƙasar. A baya Babban Bankin ƙasar CBN ya yi alƙawarin cewa zai baiwa 'yan kasuwa canjin dala a farashi mai sauƙi, a wani yunƙuri na farfaɗo da darajar Nairar. Haka kuma hukumar EFCC mai yaƙi da almundahana a ƙasar ta riƙa kai samame a baya kan 'yan kasuwar canji a biranen Abuja, Kano da Legas da ta suke haifar da karyewar darajar kuɗin ƙasar. To amma bisa ga dukkan alamu ire-iren waɗannan matakai ba su yi tasiri ba, domin kuwa har yanzu kullum darajar Naira sai ƙara narkewa take yi. Abin da ke haifar da ƙaruwar matsalar. Masana tattalin arziki sun bayyana wasu dalilai da suke gani a matsayin waɗanda suka hana ruwa gudu dangane da farfaɗowar darajar Naira. Farfesa Muhammad Muttaka Usman, malami ne a fannin tattalin arziki a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, ya ce matakan da gwamnatin ƙasar ke ɗauka ba sa kawo wani sauyi dangane da farfaɗo da darajar Naira. Masanin ya ce babban abin da ke ƙara haifar da faɗuwar darajar Naira shi ne rashin sarrafa kayayyakin da take sayarwa a ƙasashen waje. Kowace ƙasa kuɗin na yin daraja ne idan tana sarrafa kayayyakin da take fitarwa domin sayarwa a kasuwannin duniya. Wannan shi ne dalilin da zai sa a buƙaci kuɗin ƙasar domin a sayi wannan kaya da take sarrafawa, inji masanin tattalin arzikin. Ya ƙara da cewa, idan ka lura a cikin wannan lokacin, Najeriya ta shiga wani yanayi da ba ta taɓa iya fitar da komai, mafi yawan masana'antunta sun durƙushe ta yadda ba a iya sarrafa komai. A nasa ɓangaren, Dr. Bashir Muhammad, malami a Jami'ar Usmanu Ɗanfodiyo da ke Sokoto, ya ce buƙatar kayayyakin ƙasashen waje da ke yawan ƙaruwa tsakanin 'yan Najeriya shi ke ƙara haifar da karyewar darajar Naira. A duk lokacin da aka tashi sayo irin waɗannan kayayyaki dole sai an canza Naira zuwa kuɗaɗen ƙasar da ake son sayo kayayyaki, kuma hakan ko shakka babu yana ƙara haifar da karyewar darajar Naira, inji Dr. Bashir. Ya ƙara da cewa yanzu a Najeriya idan ka lura mafi yawan abubuwa da muke amfani da su abubuwa ne ake sarrafawa daga ƙasashen waje, kama daga makamashi da sutura da man girki da na'urori da sauran abubuwan amfanin yau da kullum, duk daga ƙetare muke sayo su, to don haka dole ne kuɗinmu ta ci gaba da zubewa. Wani abu da ke ƙara haifar da karyewar darajar Naira a cewar Farfesa Muttaka shi ne ƙarin kuɗin ruwa da Babban Bankin Najeriya (CBN) ke yawaita yi. Ƙarin kuɗin ruwa ma sai dai ma ya hana zuwan masu zuba jari cikin ƙasar, saboda yawancin kuɗin da ke Najeriya ba a cikin bankuna suke ba, ana ƙarin kuɗin ruwa ne don mutane su riƙa kawo kuɗinsu bankuna, amma yawanci ba haka abin yake ba a Najeriya, inji masanin tattalin arzikin. Dr. Achida ya kuma cewa wani ƙarin dalili shi ne yawaitar kewayewar kuɗi a cikin ƙasar. Ya ce idan gwamnati na yawan fitar da kuɗi suna yawan zagayawa a cikin ƙasar, to kuɗin za su yi yawa a cikin ƙasa, ta yadda yawansu zai fi yawan buƙatun da ake da su a cikin ƙasar, lamarin da masanin ya ce zai sa mutum ya biya kuɗi masu yawa domin a yi masa wani aiki ko a ba shi wani kaya. Hakan zai sa farashi ya yi sama kuma zai sa darajar kuɗin ya karye kamar yadda ya yi a baya. Abu na gaba kamar yadda Farfesa Muttaka ya yi bayani shi ne koma bayan tattalin arziki da Najeriya ke fuskanta. Malamin jami'ar ya ce idan ƙasar nan Na da ingantaccen tattalin arziki, to hakan zai sa mutane masu zuba jari su riƙa zuwa ƙasar domin kawo kuɗinsu don zuba jari da nufin samun riba. To a nan ma idan ka duba rashin tabbas da tattalin arzikin ƙasar ke fuskanta ga matsalar tsaro duk sun taimaka wajen hana masu zuba jarin zuwa ƙasar domin kawo kuɗinsu, inji shi.